Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Fahad ya jingina jikin bed ɗin ya rintse idonsa. Ya riga ya san abin da ke wahalar da Aisha, kishi ne kawai ke cinta. Ya ɗaura hannu yana shafa smooth hair ɗinta ya ce, "Aisha, don Allah ina roƙonki ki ƙara haƙuri a kan na da. Kar ki sa wa kanki damuwa ciwo ya kama min ke. Na san it is not easy ki riƙa ganin mijinki tare da wata, amma ki daure. Aisha, ina son ki sosai, ba zan iya haɗa ki da kowa ba because ke ‘'yar uwata ce kuma matata, mother of my daughter and my lover. Ke ta daban ce, bai kamata kina sa wa kanki damuwa ba. Dan duk wacce zan so bayan ki take. Aisha, ke bugun zuciyata ce. Duk bugun da zuciyata take yi da son ki yake fita. Ki kwantar da hankalinki, kwanciyar hankalinki shi ne nawa." Aisha ta riƙe hannun shi fuskarta a kan shi ta ce, "Yaya, ba zan iya jurewa ba. Ba zan iya jin irin yadda kake kasancewa tare da wata ba. Ko kaɗan ɓarawo bacci bai ɗauke ni ba. Ta ya ma kake tunanin hankalina zai kwanta ina ganin ka da wata, kana ba ta the same kulawar da kake ba ni? Ba zan iya ba." Hawaye suka gangaro daga idonta, maƙoshinta a bushe saboda zuciya. Fahad ya rintse ido yana jin ba daɗi. Fahad ya rintse ido yana jin ba daɗi. Don gaskiya abin da ciwo, ka rinƙa ganin mijinka tare da wata. Zuciyar shi ta fara harbawa da ƙarfi. Cikin dauriya ya fara share mata hawaye ya ce, "Insha Allahu zan ci gaba da baki farin ciki. I'm sorry, my beloved wife." Ta ɗaura hannunta a kan nashi da ke kan fuskarta ta ɗan yi murmushi ta ce, "I love you." Ya yi ƙaramin murmushi ya mata kiss a forehead. Fasilat suna ta shan labari da Amira ta ji doorbell. Ta tashi ta je ta buɗe, ta ga mace Kirista sai dai da kayan aikinta a hannu. Da ganinta likita ce. Faith ta ce, "Hi, I am Dr. Faith. I'm here to check on Mr. Fahad wife." Fasila ta ce, "Okay." Ta ba ta wuri ta shigo. Faith da ba baƙuwa ba ce ta haye sama tana dialing number Fahad. Fahad ya ɗauka ta ce, "I'm here, sir." Ya ce, "Okay." Faith tana dubawa ta isa ƙofar ɗakin ta yi knocking, ya ce ta shigo. Ta shigo ya sauka daga kan gadon. Doctor ta zo tana duba Aisha. Ta yi mata ‘yan tambayoyi, Aisha ta ba ta amsa. Faith ta fahimci damuwa ce ta wa Aisha yawa ta ce, "Madam, sai kina cire damuwa a ranki. Kina mantawa da abu komai girman shi. Damuwa ba za ta sauya komai ba kuma ba ita ce za ta yi maganin matsalarki ba. Ki kula. Lafiyarki ta fi komai." Aisha ta ɗaga kai alamun ta ji. Faith ta girgiza kai ta ɗauko jotter ta rubuta drugs ta ba wa Fahad. Ya tashi ta fita. Fasilat tana zaune kan dining ɗin tana ta tunanin Faith ta zo ta wuce ta. Ta ɗaga mata hannu, "Good night, madam," ta fice. Fahad ya koma kan bed ɗin ya zauna yana mata kallon tausayi ya ce, "Sannu heartbeat, bari na je na siyo miki drugs ɗin." Aisha ta ce, "Okay, take care." Ya tashi ya fita, yana saukowa ya zagaya kan dining. Fasilat da ke ta tunani Amira na ta zuba idonta. Ta ɗago ido ta kalli Fahad. Ya ƙarasa kusa da ita ya duƙa ya mata kiss ya ce, "I keep you waiting ko? Aisha ce ba lafiya. Ku ci abincin, ni zan je na siyo mata magani." Fasila ta ce, "Ayya, sorry, Allah ya ba ta lafiya." Ya ce, "Amin, sai na dawo." Yana kallon ta ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya." Ya ce, "Amin." Ya sakar mata murmushi ya juya ya fita. Yana fita ta tashi, dama abincin bai wani burge ta. Ta kama hannun Amira suka shiga ɗakin Aisha. Tana kwance har lokacin. Fasila ta ce, "Ashe ba ki ji daɗi ba, Allah ya ba ki lafiya." Cikin tsawa Aisha ta ce, "Da Allah fitar min a ɗaki, kar ki kuskura ki ƙara shigo min ɗaki. Munafukar banza, kuma ta Allah ba taki ba. Komin tsiyarki ba ki isa ki ja da ni ba, dan na miki fintinkau." Fasila ta taɓe baki ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Ta juya still da hannun Amira suka fita. Aisha ta ja tsaki tana jin zafi a zuciyarta da yadda zuciyarta ke raya mata za ta yi ta kashe ta ta huta. Da yadda zuciyarta ke raya mata da yadda za ta yi ta kashe ta. Fahad ko abin bai dame Fasilat ko abin bai dame ta ba. Wanda ya dake ka dan ya faɗa maka irin wannan ai ba komai ba ne. Suna shiga ɗaki ta yi wa Amira wanka suka fito.
Amira ta ce tana da assignment, ta ɗauko. Fasilat na nuna mata ta wuce toilet. Sai da ta gasa jikinta sosai da sosai sannan ta wanka ta fito. Ta saka sleeping dress ɗinta, ta feshe jikinta da perfume. Bayan ta yi wanka, Humra ta zo suka bayan ta yi wankan Humra ta zo suka ci gaba da karatu da aiki. Bayan Fahad ya dawo, shi da kanshi ya haɗo wa Aisha tea ta sha, ya ba ta magani, ya mata kiss, sannan ya mata sai da safe ya fita. Yana tura ɗakin Fasilat ƙamshin 'yan Agadez ya bugi hancinsa, ya lumshe ido ya ƙarasa shiga ɗakin. Daga Fasilat har Amira suka yi bacci, ga littafi da school bag ɗin Amira a gefe. Ya yi murmushi ya je ya ɗauki Amira ya kai ta ɗakinta, ya dawo ya shiga ya yi wanka ya fito. Ya shafe jikinsa da turare, ya kashe haske, ya haye gadon, ya jawo Fasilat suka fara bacci. Aisha ma ta samu bacci. Can cikin dare Fahad ya tashi daga bacci. Kukanta ne ya tada Aisha daga bacci, ta tashi zaune tana sauraron sa. Shi yana faɗin, "Honey, daɗin ki yayi yawa, za ki kashe ni. Ke ta daban ce, I love you, na baki ita kuma Fasilat na kuka tana kiran Ummi, "Ki zo, mutuwa zan yi, kashe ni. Dan Allah Hero, ka bari." Aisha ta haɗe kai da gwiwa ta saki kuka mai cin rai. Fahad sai da ya wuce 40 minutes sannan ya releasing, ya ƙanƙame ta yana sa mata albarka. Ita kuwa tana ta kuka don zafin da take ji ya yi yawa. Da ƙyar ya rarrashi kayan shi ya ɗauke ta suka tafi toilet, ya gasa ta sosai suka yi wanka, ya ɗauko ta suka dawo suka Kiran farko na asuba ya tada Fasilat, duk da ba gab suke da masallacin ba amma ana ji. Ta buɗe ido ta janye jikinta a hankali ta sauka ta shiga toilet ta yo alwala ta fito. Har lokacin Fahad na bacci, sai da ta shimfiɗa kafet ta sa hijab sannan ta je ta fara tashin shi. Can cikin barci ya ji hakan, ya buɗe ido ya zuba su a kanta. Ta sakar mai murmushi ta ce, "As-salatu khairun minan nawm." Yana murmushi ya dafe kai ya kalle ta ya ce, "Akwai sauran time fa, ina da alarm zai tayar da ni." Fasilat ta ce, "Har fa an yi kiran sallah na farko, ga shi kuma masallaci za ka je." Ya langaɓe kai ya ce, "Fi sabilillahi cikin duhun nan masallaci za ki tura ni, ko tausayi na ba kya ji?" Fasilat ta yi murmushi ta ce, "Hero, ba wai ba na tausayin ka ba ne, ladar fita masallacin nake ma kwaɗayi. Bare ta asuba is special." Akwai wani hadisi da ya mana magana a kan sallar asuba wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi. An karɓo daga Huraira daga Annabi ya ce, ku yi bishara ga masu tafiya cikin duhun dare zuwa masallaci da haske cikakke ranar alƙiyama. Kuma ka san ranar alƙiyama duhu ne wanda mutum ba zai iya ko ganin tafin hannunsa ba. Su kuma masu zuwa sallah cikin dare, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi musu bishara ba za su ga wannan duhun ba. Shi ne nake maka kwaɗayin samun wannan hasken miji. Ta langaɓe kai ta kamo hannun shi, Fahad ya murmushi ya ce, "Na gode Mar'atu Saliha. Ina jin daɗin gyaran ki gare ni ko da yaushe. Ki kasance mai nuna min mafificiyar hanya, ni kuma zan bi insha Allah." Fasilat ta yi wa hannun shi kiss ta ce, "Thank you for understanding." Fahad ya turo baki yana nuna cheek ɗin shi ya ce, "You supposed to do it here fa." Fasilat tana dariya ta haye bed ɗin jikin shi tana faɗin, "Za ka makara, sai fa ka yi sauri." Ya tashi yana miƙar shaƙiyanci ya shige toilet. Fasilat ta yi dariya ta girgiza kai, ta hau kafet ta yi kabbarar sallar raka'atanil fajr. Sai da ya yi brush ya yi alwala ya fito, lokacin har ta gama tana zaune tana azkar. Ta yi sauri ta gyara shimfiɗar kafet ɗin zuwa Ta yi sauri ta gyara shimfiɗar kafet ɗin zuwa jiki. Ya saka jallabiya ya juyo ya ga ta gyara kafet ɗin ya ce, "What again?" Ta yi murmushi ta ce, "Nufi na ka yi raka'atanil fajr kafin ka tafi. In ka je in ba a yi kabbara ba sai ka yi tahiyyatul masjid kafin a tada sallah." Fahad ya yi murmushi ya ce, "An gama, ranki shi daɗe." Ya yi kabbarar sallah, 3 minutes ya gama ya tashi ya fita zuwa masallaci. Mai gadi dai yana shan mamaki, ko shi ya san an yi amarya. Bayan ta gama sallah ta zauna ta yi azkar waɗanda suka samu tashi ta nufi. Bayan ta gama sallah ta zauna ta yi azkar waɗanda suka samu, ta tashi ta nufi ƙofar Aisha. Aisha na ta bacci, jin ba ko motsi Fasilat ta fara knocking. Aisha Ta san ɗakin buɗe yake, cikin jin haushi ta san bai wuce Fasilat ba. Ta ce, "Waye?" da ƙarfi. Fasilat ta ce, "Anty, ni ce dama, cewa ne an yi sallah." Aisha ta ja dogon tsaki ta ce, "Sannu ɗiyar liman, jikanyar Shek." Fasilat ba ta ma tsaya
jin ta ba ta wuce ɗakin Amira. Amira da sai 7 take tashi, wani lokaci ko sallar ba ta yi. Fasilat ta tashe ta ita da kanta ta kai ta toilet. Ta yi mata alwala ta wuce da ita ɗakinta. Amira ta yi sallah, Fasilat ta ɗauko Kur'ani tana kallon Amira ta ce, "Princess, wace sura kike?" Amira makarantarsu akwai ta tahfiz, bayan boko kuma suna hadda, ta ce, "Suratul Fajr." Fasilat ta ce, "Okay, kin gama ta?" Amira ta ce, "A'a anty, muna aya ta 15, za mu tashi ta 16." Fasilat ta ce, "Okay, yanzu za mu yi muraji'ar na baya sai mu ci gaba." Suka fara karatu har ta 15 sannan Fasilat ta ɗora mata. Suna cikin karatun Fahad ya shigo, abin ya ba shi mamaki sosai. Kawai ya yi tsaye yana ta kallon su cikin burgewa. Bai saba ganin Amira a irin wannan time ɗin ba. Su ko ba su daina karatun ba. Da yana ta sauri ne ya zo ya ƙara wa Fasilat gajiya, sai kuma ya same su a haka. Cikin farin ciki ya juya ya nufi ɗakin Aisha. Aisha da Fasilat ta bar wurin, amma ita bata daina bambami ba. Shegiya la'ananniyar Allah wadda ke bin namiji da aurenta ita ce za ta zo tana nuna min musulunci. Fara mai baƙar zuciya. Ta yi ta yi har ta gaji sannan ta tashi ta yi sallar ta gama ta dawo ta kwanta, gaba ɗaya zuciyarta ta mata nauyi. So kawai take ta faɗa ma Momi problem nata. Ta ɗauki waya ta kira Momi. Momi da ta yi sallah ta koma ta kwanta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Don ita ma ba wani baccin kirki take yi ba. Ta ɗauka murya a dashe. Aisha ta ce, "Momi, na banu, Fasilat za ta ƙwace min miji." Momi duk ya ruɗe a kanta. "Wallahi Momi ba ni da lafiya, jikina duk ya mutu, ba na iya komai." Momi tuni baccin idonta ya kau, ta ja dogon tsaki ta ce, "Banza sokuwa. Har sai kin tsaya baƙin cikin kishiya ya kashe ki, bayan Fahad ba yayinki ya daina ba. Dan ɓatan basira sai ki kwanta ta yin yadda ta so kenan. To bari ki ji, ki tashi ki wartsake ki fita, ki yi kane-kane da gidanki, sai dai in ita ta tare a ɗaki, in kuma kika yi sanya ita ta yi ta yadda take so, ki ƙumshi in kuma kika yi sanya ita ta yi ta yadda take so, ke ki ƙunshe a ɗakin. Sakara kawai, bata san me ya dace ba. Ga Saudat can da kishiyoyi amma ko maganar su ba ta yi don ta masu fintinkau. Duk tsoronta suke, sai ke babbar banza sai an koya miki. Sai ki tashi ki fara hidimarki in kin ga dama." Duk ta kashe kiran. Aisha ta yi tsit tana nazari. Ba ta jin faɗan Momi don ko ta yi faɗa tana faɗin mafita. Tana niyyar tashi Fahad ya shigo. Ta saka mai murmushi. Ya maida mata hannun shi biyu a cikin riga. Tana kallon shi ta ce, "Good morning, sweetheart." Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna ya taɓa wuyanta ya ce, "How are you feeling today?" Ta ce, "Better, na ji sauƙi." Tana marmar da ido. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, I'm happy." Aisha ta ɗora hannu tana shafa sajen shi ta ce, "Thank you, I miss you." Ya lumshe ido ya ce, "Me too." Ta sauka a kan bed ɗin ta ce, "I'm going to the kitchen." Ya ce, "Okay, thank you. Mu je ni ma I want to sleep." Suka fita tare. Fasilat na ganin Amira ta haddace dan tana da ƙoƙari, sai ta tashi ta bar ta tafi kicin don yin girki. Ita kuma Amira ta ci gaba da karatu. Fasilat na shiga kicin ta yi tsaye tana nazarin abin da za ta yi. Ta yanke shawarar yin grilled fish da vegetable sandwich and black tea. Sharp sharp ta fara ayyukanta. Aisha na saukowa ta ji ƙamshi ta riƙe ƙugu. Ta shiga kicin ɗin ta ga Fasilat daga ita sai short tight trouser da armless riga tana ta aiki ba ko kallabi. Aisha ta bi bayanta da kallo cike da kishi da bala'i ta ce, "Banza marar kamun kai." Tana ta ƙwalla mata harara. Fasilat ta juyo ta sakar mata murmushi ta kalle ta up and down. Ta koma ta ci gaba da aiki don ba ta da lokacinta. Aisha ta ja tsaki ta fita ta koma ɗaki kamar za ta fashe. Ta yi ta zagaye, haushi take ji, ba ta so Fahad ya ci abincin nan. Fahad na komawa ya sami Amira na ta karatu. Ya wuce ya haye gado ya kwanta. Amira da ke jin bacci ta tashi ta cire Arabian hijab ta haye kan gado ta matsa can kusa da babanta.
Fahad da ke ta kallon ta ya ƙara jawo ta jikin shi ya ce, "Har an gama karatun?" Ta ɗaga kai ta ce, "I'm sleeping." Ya ce, "Okay, sleep well." Ta rumtse ido yana ta kallon fuskar ta yadda take matuƙar kama da shi. Duk duniya babu abin da yake so kamar ta. A haka shi ma bacci ya ɗauke sa. 7:30 Fasilat ta gama ta harhaɗa su a dining table ta fara aikin gyaran gidan kuma. Sai 8 ta shiga ɗakin ta don ta gyara shi. Ta shiga wanka, shi kaɗai ya rage mata. Tana shiga ta ga su kwance suna ta bacci, ya maƙalƙale abar shi a jiki. Tsaye Fasilat ta tana kallon su cikin burgewa. Ta ɗaga kai ta ce Allah amin. Ta ce Allah ya ba ta ‘ya ita ma kamar Amira. Ta ɗaga kai ta ce Allah amin. Tana ta kallon su ta fara aikinta. Kwata-kwata ma ta mance ciwon jikinta. Burinta gidan ya yi tsaf. Tana cikin aiki wayar Fahad da baya kashe ta kullum tana buɗewa ta fara ringing. So ɗaya ta kalli wurin ta ci gaba da hidimarta. Har ta shiga ta gyara ɗayan bedroom ɗin wayar na ringing, sai dai ringing ɗin is very low. Bata bi ta kan wayar ba, ta shiga toilet tana wankewa. Shi kuma Fahad Umma ce ke ta kira. Bata san zai yi aure ba sai jiya. Ƙannen shi suka gani a Instagram. Tun a lokacin ta so ta kira, amma dare ya yi ta bari har yau, duk da dai ta san ba zai ɗauka ba. Har Fasilat ta gama ta yi brush, ta yi wanka, ta gasa jikinta, ta fito wayar na ringing. Cikin mamaki, wa ke ta kira haka? Tana goge fuska da tawul ta matsa ta leƙa screen ɗin wayar, sunan da ta gani yana yawo ya matuƙar ba ta mamaki. Bad woman ke ta yawo a screen ɗin wayar. Fasilat ta zaro ido waje. Gabanta na faɗuwa duk da bata san mai kiran ba. Har kiran ya yanke ta yi shiru tana tunani, to wace ce kuma bad woman? Ganin ba ta da amsa ta wuce ta fara kimtsa kanta. Bayan 'yan shafe-shafe ta ɗauko wando pencil black colour da yellow ɗin riga da gyale black, ta saka kayan, ta zauna ta gyara gashinta, ta yi styling ɗin shi. Wani ya zubo gaba ta ɗan kwantar da shi cikin gyalenta. Ta ɗaura, tana cikin fesa perfumes Fahad ya buɗe ido ya zuba su kanta. Ta gama komi ta ƙara gyara ɗaurin ɗankwalinta, ta juya ta jujjuya ta ga komai ya yi, sannan ta juyo wurin su Fahad. Fahad da ke ta kallon ta tun ɗazu yana murmushi. Gani yadda take ta ƙara gyarawa ya yi sauri ya rintse ido. Fasilat ta isa wurin shi ta sunkuya ta fara hura mishi iskar bakinta a kunne. Dariya ta kuɓuce mai, ya yi sauri ya rufe kunnen shi da kafaɗa. Fasilat ta miƙe tsaye tana mai wani kallo ta ce, "Dama idonka biyu kenan, oya tashi mu je ka yi wanka, breakfast is ready." Ku kaɗai yake jira. Fahad ya buɗe ido ya ce, "Na yi wanka. Na yi wanka kika ce? Ai ni ke za ki min wanka." Fasilat ta yi fuskar tausayi ta kalli jikinta ta ce, "See me. Ai na riga ni na yi wanka kuma na shirya. Har ma na yi kwalliya." Fahad ya kalle ta daga sama har ƙasa ya taɓe baki ya ce, "I see, yau ke baki san kin fi kyau a tuɓe ba, shi yasa nake so ki min wankan, daga can sai ki ƙara ki ma." Fasilat ta rufe fuska tana dariya ta ce, "Ni dai ka tashi ka yi wanka." Ya tashi ya rungumo ta ta baya yana sunsuna ta ce, "Kin yi kyau sosai." Ta ce, "Thank you. It is all for you." Ya fito ido, "Haba, to bari na biya kwalliyar." Ya jirkito ta ya fara aika mata da kisses. Fasilat ta rinƙa ture shi tana dariya take cewa, "Let me. Na gaji da yawa." Ya ƙi denawa. Dariyarsu ta da Amira daga bacci, ta buɗe ido ta tashi zaune. Fahad ya yi sauri ya saki Fasilat ya shige toilet. Fasilat ta matsa wurin Amira ta ce, "Princess, kin tashi kenan? Taso mu je na miki wanka mu je mu yi breakfast." Ta ja hannun Amira suka fita a ɗakin. Amira ta yi mata wanka ta sa mata kaya the same kala da nata. Ta yi mata simple make-up ta kamo hannunta suka fito. Aisha ma gyaran ɗaki ta yi, ta zauna ta tsara kwalliya, ta saka gown ta shadda ash colour, ta fito ta shiga ɗakin Amira. Ganin ba ta nan ya sa ta ja tsaki ta ce, "Wallahi baki isa ki ɓata min tarbiyyar yarinya ba." Ta fita ta sauka dining tana ta jin haushi. Ta buɗe kula ta yi serving ɗin kanta ta zauna tana ci don yunwa take ji saboda bata ci abinci jiya ba. Jin abincin ya yi daɗi zau. Ta yamutsa fuska ta ce, "A banza." Fasilat ɗakin da suka wuce Fahad na gyara button ɗin rigar shi. Ta buɗe ɗakin ya jiyo yana kallon su cikin burgewa. Ita ma Fasilat kallon shi take inda ta ga ita ma kallon shi take yi tun daga ƙasa zuwa sama, shi kuma ya saka yellow jeans da black shirt, ya yi matuƙar kyau. Jikin rigar an rubuta "Hug me darling" da yellow ɗin rubutu. Fasila ta saki hannun Amira ta je ta rungume shi, ta ɗago ta ce, "Hero, ka yi kyau."
Ya ja hancinta ya ce, "Ai ban kai ki kyau ba." Amira ta taho ta yi tsaye, Fahad ya jawo ta jikin shi, zuwa can ya breaking hug ɗin. Ya ɗauko waya ya fara ɗaukar su selfie, suna ta farin ciki. Bayan sun gama, hannun shi riƙe da Fasilat, while Amira na ɗauke a ɗayan hannun, suka fito. Aisha da take cin abinci ta ɗago tana kallon suna saukowa daga step. Ganin kayan jikinsu ta ja ƙaramin tsaki. Suna isowa Fahad ya saki hannun Fasilat, ya ja kujera ya zaunar da Amira. Ya jawo ta kusa da Aisha ya zauna. Fasilat ta zauna ta kusa da shi. Fahad ya kalli Aisha ya ce, "Na san dole ki ji yunwa dama." Aisha ta yi murmushi ta kai fork baki. Fasilat ta kalle ta ta ce, "Anty, ina kwana, ya jikinki?" Aisha ta tsaya da taunar sandwich ɗin bakinta, ta harari Fasilat ta ce, "Na ji sauƙi." Ta yatsuna fuska. Fasilat ta yi murmushi kawai. Fahad da ke ta kallon Fasilat ya ce, "Serve us please. Kin yi zaune." Fasilat ta tashi tsaye tana faɗin, "Sorry my hero," ta fara serving nasu. Aisha ta yi ta kallon Fasilat tana mamakin ta, wallahi idan ita ce ba za ta taɓa sakin jiki ba. Amma ita ko kunya ba ta ji, ta saki jiki ko nauyin Aisha ba ta ji, wai hero, su hero manja.
Ta zuba mishi ta ajiye a gaban shi, ta ɗauko fork da knife ta ɗora mishi, ta zuba mai black tea ɗin ta ajiye.
Ya ce, "Thank you, kin san na ƙagara na fara ci don hanci na kaɗai ya tabbatar da daɗin abinci." Ya ɗauki fork ya fara ci. Fasilat ta yi murmushi ta zuba wa Amira, ta zuba nata, ta koma ta zauna ta fara ci. Tsit wurin ya yi sai ƙarar cokula da wuƙa. Aisha ta kalli Amira da Fahad da suka dage sai ci suke yi. Ta taɓe baki a ranta ta ce, "See them please," kamar ba su taɓa cin irin wannan abincin ba. Amira na taunar kifi ta ce, "Daddy." Ya ce, "Mhm," bakin shi cike da kifi. Amira ta ce, Wai nan anty za ta yi ta kwana ne?" Fahad ya kalli Fasilat da take ta kallon Amira. Suka saki murmushi. Fahad ya maida kallon shi kan plate ɗin shi, ya ɗauko tsokar kifi zai kai baki. Ya ce, "Siyo miki ita na princess. Nan za ta yi ta kwana." Ya kalli Fasilat. Fasilat ta yi dariya ta kalli Amira. Amira ta ce, "Daddy, siyo kuma?" Ya ce, "Yes, princess ta riga ta zama tawa. Tana nan tare da mu, nan gaba ma za ka haifar mana ita." Fasilat ta sunkuyar da kai tana dariya. Fahad ya saki Aisha ta tashi fu ta haye. Kallo ɗaya ya ma bayan ta ya ɗauke ido. Amira ta ce, "Daddy, I'm very happy to hear that. Friend nawa suna da ƙanne amma ni ba ni da su, ni kaɗai ke zuwa school. Mommy ta ƙi ta min ƙanne, yanzu sai anty ta min. Daddy, ni ɗan uwa nake so." Yana dariya ya ce, "Tell her namiji kike so." Ta kalli Fasilat ta ce, "Anty, ni ɗan uwa namiji nake so ba mace ba." Fasilat da ke ta dariya jin diramar ta ce, "Don't bother yourself. 'Yan uku zan haifo miki ke kaɗai, biyu maza ɗaya mace, kin ji daɗi ko?" Amira ta ce,
"Thank you aunty, I love you." Fasilat ta ce, "Love you much dear." Tun ɗazu Fahad kallon ƙasa-ƙasa yake ta mata jin ta kira triple. Fasilat ta kanne mishi ido ɗaya ta ci gaba da cin abincinta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.